Da ita shine dangi ko ahali sai su ce su kuma ba su yadda ba. Wani auren ba wai sake ɗaurin aure za a yi ba, kawai in ya ce da baki ya mai da ita ta mai da ya kafa shaidu guda biyu. To in aka yi wannan wata sai ta ce, sai iyaye ko kaka ta ce ba ta yadda ba. Shi kuma wataƙila ba shi da ilimi sai ja bakinsa ya shiru. Wani kuma sai ya ɗauka mai da mace wai sai da izininta, sai ta yadda sannan zai mai da ita. Wannan ƙaryar ta taɓa zuwa gabana lokacin muna ɓangaren hukumar shari'a. Ita matar da ta gane jahili ne, tana da wayo, ta yi makaranta, sai ta dinga jansa ba ta so ta koma. In ya ce ya mai da ita ta maidu, shi ko sai dinga cewa ta yi masa izini ta ba shi dama ya mai da ita, ce to zan yi shawara. Ashe shawarar so take ta kai shi ƙarshe. Shi kenan ran nan sai ta gama jini na uku kuma ta yi tsarki. Ya magana ta ce magana ta ƙare, damar ka ta wuce, da na gama jini uku kuma ne tsarki. Yanda ka san wato ƙaramin yaro haka ya faɗi. Faɗi gaban surika yana kuru, yana kuruwa. Na shiga uku, amurre, amurre, amurre. Dai muka yi ƙarfin hali domin kuwa abin sai ya baka dariya, amma dole ka gintse. To ka ga abin da jahili zai wa kai ne, ko gobara ba ta yi ba don ɓarna. Don gobara ba za ta yi masa wannan ɓarnar ba, amma jahilci ya masa. Yana ji yana gani ya ga tsilin kuma ya ga tsami. Eh, to haka sai an kula da wannan. Wani kuma iyaye ne za su ce ba za ta koma ba. Kuma sai ja bakinsa ya shiru, ya mai da ita kuma sai ba ta koma ba sai ya shiru. To fa matarsa ce. A haka za a ce ta yi idda kuma ta je ta auri wani kuma da aurensa. To da haka shi ma jahilci yana jawo irin waɗannan abubuwan, ta tafi ta je ta yi aure amma auren wani yana nan shi bai sani ba. Saboda haka waɗannan su ne abin da za a dinga tsefewa don a fahimta. To sai khiyari kuma da ake cewa an ba mutum zaɓi. Shi khiyari aibi ne yake kawo shi. Akwai aibi da yake an yi tarayya da mace da namiji. Akwai kuturta mai yanyanke gaɓoɓi, akwai kuturta mai dabbare dabbare. To kowacce dai in ta faru namiji yana yi mace ma tana yi. To sai kuma zaɓi na auren. Sai kuma azyaɗa, shine lokacin saduwa ta aure kuma mutum ya dinga yin kashi. In mace ce ta yi ta kashi tutsutsu, in namiji ne ma haka. To akwai rashin jin daɗi a wannan. Ana iya samun namiji mai wannan cutar, ana samun mace mai wannan cutar. Sai junun, taɓin hankali, hauka. Namiji yana iya yi, mace tana iya. To a wannan duk wanda ya faru ana iya samun zaɓi. Wanda ya ce zai iya haƙuri ya zauna ɗan uwansa haka shi kenan. Shari'a ba ta tilasta masa ba kuma ta ce sai ya zauna ba, amma in ya zaɓa zai zauna kuma ba za a hana shi ba sai su zauna. To sai kuma aibin da yake mata ne kawai suke da shi. Aibin shine akwai bakharu, shine ɗoyi da wari na al'aura, wanda auratayya tana wahala a kan wannan. Duk da yanzu an ce masana sun samo magunguna wanda in mace ta yi wannan aka je wurin likitoci suka mata magani ta warke kamar ba ta taɓa yi ba. In aka yi mata ta warke shi kenan. Amma wanda ba zai iya tsaya wahalar magani ba ya ce baya yi shi kenan, ko ce zai zauna da ita haka shi kenan. Akwai kuma ratuƙu, shine ƙunci na al'aura. Auratayya ba ta yiwuwa da mai iya wannan, mai irin wannan, shi ma zai iya cewa baya yi. Sannan akwai ƙarnu, ƙashi da yake fitowa a tsakiyar al'aurar. Ko ya zama ƙashi sosai ko kuma ya zama nama, daman iri biyu ne, akwai na ƙashi akwai na nama. Shi ma in ya samu wannan zai iya cewa shi ma baya yi. Akwai afulu, wanda irin tulun nan da yake fita daga bakin raƙumi amale, to shi ma daga cikin al'auratan ana saduwa zai dinga fita. To shi ma in ya ga wannan ya ce baya yi shi kenan, in kuma ya ga zai zauna da ita shi kenan. To sai kuma na namiji shi ma, shi kuma nasa akwai itirad, ya zama rauto. Tun asali dama ma ba ɗa namiji ne baya iya komai. To in ta zo ta aure shi ta ga haka yake, za ta iya cewa ba ta yi. Haka kuma in ya zama yana da onna, Al'aurar tasa ƙanƙanuwa ce, bata kai ɗan ƙuri na mutum. Shi ma ta iya cewa za ta zauna da shi haka, za ta sha ba za ta zauna da shi ba. Akwai kuma jabbu, shine al'aurar tasa ma an guntule ta, ta zama a yanke take. In ta duba ta ga haka yake, za ta iya zama da shi, za ta iya cewa ba ta yi. Sannan akwai kuma hisa, shine fiɗiya, ya zama na fiɗiyayye ne. Shi ma abin da zai iya ba kuma wani abu da zai fito daga jikinsa balle har a ce an haihu. To shi ma nan tana iya zama da shi haka, tana iya cewa ba ta yi. Allah ya ba mu lafiya. Sai rada'a, shayarwa.